Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dakarun tsaron Nijar sun kawar da 'yan ta'adda 25 a cikin ayyukan wannan mako tare da cafke wasu daga ciki. Babbar magana. A halin yanzu mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna farin ciki da irin ayyukan da dakarun sojojin ƙasar Nijar suke yi a kodayaushe. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro, wannan labarin idan ya kasance kai ɗan Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin domin ka ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Babu shakka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka an ƙara kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda kowa yana bayyana ra'ayinsa ne daidai da irin yadda yake gani ya dace a ce an ƙara kawo sauyi a ƙasar Nijar ɗin. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu wasu da yawa suna bayyana cewa kamata ya a ce an fi ƙarfin rashin tsaro a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin kuwa kada 'yan ta'adda su ringa zuwa suna yin abin da suka ga dama a ƙasar Nijar ɗin, sakamakon yadda mulkin soja ne a ƙasar Nijar ɗin. Sai dai a yanzu haka a wani labari da muka samu shi ne dakarun tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun yi nasara a kan 'yan ta'adda guda 25, inda suka cafke wasu daga ciki, wanda a yanzu haka mai sauraro za mu saka muku wannan cikakken rahoto. Ku tsaya ku saurara tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken bidiyon ku saurara.
Masha Allah, masha Allah, Ubangiji Allah ya tsare mana ku dakaru na manzan Allah soja wuta. Dakarun tsaron Nijar sun kawar da 'yan ta'adda 25 cikin ayyukan wannan makon tare da cafke fiye da mutane 60 da ake zargi da haɗin gwiwa da su. To Ubangiji Allah ka ƙara tona musu asiri, ku kuma Ubangiji Allah ya baku nasara, Allah ya tsare mana ku, Allah ka tona asirin duk mai hannu a cikin ta'addancin da yake waruwa a nan ƙasar mu Nijar. Allah duk wanda in an kashe mana soja yake jin daɗi, Allah hasaka mashi kunci da bukuba da talauci na duniya da na lahira a cikin zuciyar shi har ya mutu, ka hana shi jin daɗin duniya da na lahira. Fatan alkhairi soja wuta.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Zan ba da amsa akan maganar Sha'ibu kuma na fata shi kuma ne lakin. Sha'ibu, ka ce wai dukkan maganganun da ka yayi, wanda duka suka saurari wannan bidiyo na suka yi rai da maganar shi munafikai ne kamar shi. Yanzu kaga abu na farko, kamar kas ka ce mishi munafiki, ka ci mutuncin shi, kuma yannan ka ci mutuncin jama'a wannan suka yarda da maganganun shi. Ka gani, da haka aka ce kuna cin mutuncin mutane, Sha'ibu.
Kaji ana ba Sha'ibu umarni, masu Nijar suna ba Sha'ibu umarni ya janye maganar shi da ya ce ma kas munafiki ne. Tsabu ku riƙa diba mumman da kyau. Mu ba kas ba, mai gidan shi ma wanda yake kare wannan yana ba da kuɗi a kare shi ma munafiki ne. Mu nan wasu ma a Nijar muke, ba wani ɓoyewa ba muke. Da kai da kas ɗin da mai gidan ku kafin ku munafukai ne. Wani TikTok halan babu yan Maradi, an cinye muku kuɗi miliyoyi aka kai su Maradi aka ce an yi kulliya, ɗan titi ne aka yi ɗaya da ramfon ku magana, ku riƙa faɗin aibin shi. Ina yan Agades, ina yan Zandar, Ina 'yan Yamai suke yan tara, ina 'yan Difa da aka kai muku ta'addanci garin ku ba ku ji ba ku gani bai gina muku. Ina 'yan Doso? Kawai ba mai hutawa ya wannan sai a bar mutane guda huɗu su zo su riƙa jayayya, dole sai an so wani bawan Allah mai katon wuyan nan, dole sai an so shi. Ku to ku riƙa bayyana abin da ya mana, ta'addancin da ya wannan. Tandja Muhammadu ba alkhairi bai zo zungura muku a Niger, kuka kawo muku kalkashiya kuka mishi. Wai shi me yasa ba ku yin magana shi? Tunda Tandja Muhammadu aka mishi kudeta, da wa aka taba ganin shi? Dan siyasa ko wani wannan, me yasa shi ba a magana shi wai? Dole sai kun cusa ba kas ba da kas da kai da duk dan banzan da yake goyon mana, mu ba wani buyewa muke da shi mai gidan naku duk ka ta'addanci Niger dukan kuma na kai ne. Wala. Ka faɗa mana tsiyar da ya kawo ɗan ramfuwan ɗaya a riƙa cewa an yi shi miliyan 100 da wani abu, abun miliyan 1 ya riƙa ba dangin shi wani wani ne su zo su riƙa kuɗin gashi na sun kwashe, kuma ba su yi kamfanoni a ƙasan ba, sun tai Cote d'Ivoire sun buɗe kasuwanci, ba su yi ba a nan Niger. To na
Har ma yanzu na kana hitowa kana cewa za ka yi bidiyo da Faransai Cote d'Ivoire. Kace za ka yin ta ne saboda mi duk wani ba'adari wanda a cikin Abidjan kace a kashe shi. Saboda mi kace saboda tarayya, kuma kace saboda wanga Muhammadu Isu.
Ka gane ko? Lokacin siyasan nan ba waɗanda sun kai ba da goyon baya a ci mutuncin duk wani ɗan gwagwarmaya da ni da Mustapha lokacin kai baka ma shigo cikin mu ba. Babu waɗanda sun ka ba da gudunmawa na goyon baya na irin ƴan Cote d'Ivoire. Ka san ta kai an yi lokacin da na ce ƴan Cote d'Ivoire sai a manta akwai kannan uwata, akwai ƙaunar uwata, uwarsu guda ubansu guda a Cote d'Ivoire, sai a ce da adara nake. Ni duk wannan sherance sherancen naku na wuce shi. Amma ƴan Cote d'Ivoire, Nigerian da suke Cote d'Ivoire, ba a yi lalatattun ƴan diaspora ba waɗanda suke da lalan mentality irin Nigerian da suke Cote d'Ivoire. Ƴan Libya sun kishin ƙasa ne gare su, ba su san da ake yi ba. Su kuma
To Allah ya sa mu dace fi duniya wal akhirah. Mun ji daga bakin ka, sannan mun ji daga bakin Habibullahi. Idan kana da wani bidiyo kuma hujja zaka iya kawowa mutane su gamsu da ita wanda ya ce haka nan din. Mu ne muka fatan alkhairi, Allah ya sa mu dace. Sannan dan Allah ga tambaya, wai me yasa da an yi magana a Abidjan sai a riƙa hutuwa a riƙa mu ne adara, mu ne kaza da mu ne ake duk da Muhammadu Isu? Wannan bai dace ba da Allah ku riƙa kama mutane rikici irin wannan abu a Nijar, ba mu san shi ba kwata kwata, kuma duk kabila ba kaji ta yi irin wannan abun ba sai ku riƙa cewa sai ku adara. Akwai tagamawa a cikin Abidjan, akwai buzaye, akwai hullani, akwai adi hausa, akwai gobara, akwai babu irin wanda babu, kuma duka suna nan cikin Abidjan. Ba ka taɓa ji ba ta game ya hoto ya ce dan mu ne ba ta game aka yi kaza ba. In ka diba ni kai kamannin mu ɗaya a Abidjan inda kake zama ɗan Nijar kake amsa sunan shi a ciki, darajar ka kuma ta Nijar ɗin ce. Ina Hausa baki lita da kai baki lita da ni, amma wai sai mu zo wai mu riƙa cin kan muna zagin wannan kabila wani wane ne dan kuyo dan kusuwa. Dan Nijar dan Nijar ne, babu mai uwa biyu a din Nijar, kowa uwa ɗaya gare shi ko Muhammadu Isa. Dan shi uwar shi tana nan ma da Magaram, yadda Magaram ce kasan tana nan tana haukaci, bai taba taimaka mata da komai ba, amma ya ji ya buɗe masu malika gidaje bainaye suna can suna shan AC. Uwar shi tana nan cikin ɗaki mai kuri, ka je ka yi bincike ka gani. Wan shi da ya mata ya je gidansu ba duk tutun shanu ba ne a cikin gidan. Kai ya sata Muhammadu Isu bai da gidan da zai gina ma kanshi da ƴan uwan shi su je shi shiga albarkacin ba kai saci kuɗin gwamnati, a kuɗin shi ma wanda ake biyan shi. To me wani abin alfahari? Duk duniya babu mai uwa biyu, kowa uwa shi ɗaya. Yan Nijar muke, kafu kama mutane wannan rikicin dan Allah dan annaba tsakanin mu, mu san ba yan Nijar ta wannan abin. Dan Zandar, dan Zandar, dan Tawa, dan Yamai, dan Maradi, dan Dosu, dan Tilaberi, dan Agadez duk ɗaya ne, ba mu da wani bambamci. Baƙaƙe miki in ma harare ne ku yan Nijar ƴan kake karta ɗaya ake baka ba a baka biyu. Yanda nake da incin in yi magana haka ke da incin kai magana. Yanda nake a zamanin garin ku wataƙila sai ka ma mata baka zo yanda nake ba. To mina ne zan kula kama mutane wani kabilanci irin wanda ake a makwabta muna gani. Allah ku gyara rayuwanku, bar irin wannan abubuwan wanda ba su dace ba, kuna baɗa ku kama mutane rikici. Mina ne wani ba adare, me wani ba ta ga, me ba gobiri, me wane ne, kowa duk ɗaya ke. Ba wanda zai mutu kaji an ce gashi nan ya an ƙara mai shekara 1000 tashi dan darajar ka ko duk ɗaya dai muke. Amma ko da yaushe kawai mu da saboda. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, yau fa ranar zaɓe ce. Zaɓe za a yi tsakanin wannan lamba ta ɗaya da wannan ta biyu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani ya dace a ce a yanzu haka wannan abubuwa sun ci gaba da faruwa na ci gaba a ƙasar Nijar ɗin, a ci gaba da tsawatarwa da 'yan ta'adda akan irin abubuwan da suke. Babu shakka a yanzu haka kowa yana fitowa ya yaba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa irin yadda yake kula da ƙasar Nijar ɗin da kuma yadda yake ba wa dakarun sojojin ƙasar Nijar ɗin ƙarfin gwiwa a kodayaushe wajen ganin cewa sun kare tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka duk wata nasara da aka samu a ƙasar Nijar, babu shakka mutane da yawa suna bayyana cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani shi ne yake kawo wannan ci gaban. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Haka zalika a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole ne ka bayyana cewa kana fatan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kasance shugaba na gari, kuma a kodayaushe ya ringa kawo ci gaba wanda zai kawo ci gaban a kodayaushe mutane su amfana da shi. A yanzu haka mai sauraro, a fannin tsaro wace shawara za ka iya bayarwa? Haka zalika wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani dangane da wasu al'amuran da suke faruwa a halin yanzu? A halin yanzu mai sauraro, kamar yadda kuka saurari waɗannan rahotanni, na san cewa kun ji irin nasarar da jami'an tsaron ƙasar Jamhuriyar Nijar suka samu a kan 'yan ta'adda, domin kuwa wannan gagarumar nasara ce wanda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya yi farin ciki, domin ba ƙaramar nasara ba ce ba a yanzu haka. To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni. Haka zalika wanne farin ciki ka shiga dangane da wannan lamari da ka saurara a halin yanzu na yadda aka samu nasara a kan waɗannan 'yan ta'addan? Domin kuwa na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Nijar dole ka yi farin ciki kuma dole ka yi murna. To mai sauraro, mu dai yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.